Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Kwamishinan sufuri na jihar Kano ya ajiye aikinsa bayan da kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa kan zargin da ake na yin belin wani da ake zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi ya gabatar da rahotonsa. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 20 a jihar Zamfara. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Neja ta tabbatar da mutuwar mutane 22 sakamakon wani hatsari da ya ritsa da wata babbar mota ƙirar tirela. Jami'an tsaro sun kama mabarata 273 a birnin tarayya Abuja a daidai lokacin da gwamnatin jihar Edo ta haramta karɓar haraji daga ƙungiyoyin sufuri na jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 12 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Kwamishinan sufuri a jihar Kano Alhaji Ibrahim Namadi ya ajiye aikinsa bayan samun sa da yin belin wani ɗan wato dilan ƙwaya a jihar. Babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu a yau Laraba. Ya ce gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi rahoton kwamitin bincike da aka kafa tun bayan fallasar zargin kwamishinan da sanya hannu wajen yin belin wani mai suna Ɗan Wawu da aka same shi da safarar miyagun ƙwayoyi a gaban kotu. Kwamishinan ya ce ya ajiye aikin ne domin bayar da damar yin cikakken bincike dangane da zargin da ake yi masa da kuma bayar da damar yaƙi da safara da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Sannan ya miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya bashi damar zama kwamishina a gwamnatinsa. A cewar daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi takardar ajiye aikin kwamishinan wanda ya jaddada cewar gwamnatinsa za ta zamto mai gaskiya da ladabtarwa da duk wato ga duk wani da aka samu da hannu a harkar miyagun ƙwayoyi. Aƙalla mabarata 273 aka kama yayin da aka kama ababen hawa guda 675 waɗanda suka karya doka a birnin tarayya Abuja. An kama mabaratan da ababen hawan ne a ƙarƙashin wani gangami na sharar Abuja mai suna Operation Sweep Abuja da aka fara tun daga ranar 7 ga watan Yuli da ya gabata. Kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja Ajayo Adewale ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a wajen wani taro kan sha'anin tsaro wanda ministan Abuja Nyesom Wike ya jagoranta a jiya Talata. A cewarsa, mabarata 273 da aka kama, wasu daga ciki an mayar da su wato za a mayar da su zuwa jihohinsu. Haka kuma akwai wasu mutane da aka samu da aikata laifuka da masu alaƙa da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. A gefe guda kuwa, ababen hawan da aka kama guda 675, wasu an same su da saka baƙin gilashi ba tare da izini ba, rashin cikakkun takardun mota da kuma masu rufe lambar mota. Sannan akwai masu haya da motocin da ba a amince su yi haya ba. Kwamishinan 'yan sandan ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da kakkaɓe mabarata da kuma kama masu laifi a birnin na Abuja. Hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta ce akwai hasashen wato akwai yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin arewacin Najeriya. Hukumar kula da yanayin ta NIMET ta ce jihohin Gombe, Kano, Bauchi da kuma jihohin Wato wasu jihohin Arewa bakwai za su fuskanci ruwan sama mai wato cikin kwanakin nan masu zuwa. Hukumar ta bayyana haka ne a hasashenta na watan Agusta da ta fitar a jiya Talata a Gombe. A cewar hukumar, sauran jihohin da za su fuskanci ruwan saman sun haɗa da Sokoto, Zamfara, Jigawa, Katsina, Yobe, Borno da Kebbi. Hukumar ta ce watan Agustan za a samu ƙaruwar ruwan sama da kuma yawan ruwan musamman a yankunan Arewa. NiMet ta ƙara da cewa lamarin na iya haifar da cikar kogi da ka iya haifar da ambaliyar ruwan. Hukumar ta buƙaci wuraren da ke fama da ambaliyar ruwa da kogi da su kasance cikin shiri tare da ficewa daga gidajensu. Hukumar ta kuma buƙaci shugabannin al'umma da su ƙara wayar da kan mutane kan yadda za su shawo kan ambaliya da tsafta da kuma ɗaukar matakan kariya daga kamuwa da cutuka. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Edo ta haramta wa ƙungiyoyin direbobi karɓar haraji a faɗin jihar. Matakin ya biyo bayan karɓar harajin ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ce dai ta gano cewar ana karɓar haraji da ya saɓa wa doka, wanda ya sa ta ɗauki matakin dakatar da ayyukan ƙungiyoyin. Ƙungiyoyin da aka haramta ayyukansu a jihar akwai ƙungiyar direbobi ta NURTW da kuma ma'aikatan sufuri, ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta RTEAN. Sakataren gwamnatin jihar Umar Ikihelo ne ya sanar da umarnin gwamnatin a yau Laraba. A cewar sa, ƙungiyoyin ba su da ikon karɓa na haraji a wajen direbobi ko masu talla da ma kowa a faɗin jihar. Sanarwar ta ce an kuma haramta wa ɓangarorin masu zaman kansu waɗanda a baya gwamnatin ta sahale musu karɓar harajin. Gwamnatin dai ta ce ayyukan da ake na karɓar harajin da wasu ƙungiyoyin ke yi na iya durƙusar da tattalin arzikin jihar. Sannan ta yi gargaɗi ga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin da su nisanta kansu daga karɓar kowane irin haraji a faɗin jihar. Haka kuma gwamnatin ta baiwa al'ummar shawara da su daina biyan kuɗin haraji ga kowace ƙungiya a faɗin jihar. Daga jihar Neja kuwa, mutane 22 ne suka rasa rayuwarsu sakamakon wani hatsarin mota da ya ritsa da su.
Lamarin ya faru a hanyar Lambata zuwa Lafai a jihar ranar Litinin. Shugabar hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Aisha Sa'idu, ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta ce ya shafi mutane 42. Sai dai a wajen mutane 22 suka rasa rayuwarsu nan take. A cewar ta, wata babbar mota tirela da ta tashi daga Kano zuwa Legas ta lamarin ya ritsa da ita da kuma wata ƙaramar mota. Sannan sauran mutane 20 da lamarin ya shafa tuni aka kai su asibitin tarayya da ke Lambata domin kula da lafiyarsu. Ta ce hatsarin ya munana matuƙa, wanda tana daga cikin waɗanda suka je domin aikin ceto. Ta ce mutane 16 daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su tuni aka miƙa su ga 'yan uwansu domin ci gaba da ba su kulawa. A cewar ta, lokaci bayan lokaci suna gudanar da taro na masu ruwa da tsaki tare da wayar da kan jama'a kan illar tuƙi da ganganci da kaucewa wato da kuma karya dokokin tuƙi da ke haifarwa. Sannan suna jan hankali akan kiyayewa wajen yin tuƙi da daddare. Sai dai wasu daga cikin mutanen ba sa biyayya da shawarar da suke bayarwa. Daga jihar Zamfara kuwa, mutane 20 mata ake zargi 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a jihar. Waɗanda masu garkuwan suka sace mafiya yawa daga ciki mata ne da wato da kuma 'yan mata a garin Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Wani mazaunin garin Moriki mai suna Safiyanu Moriki ya shaida wa Channels Television cewar an sace mutanen ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata a lokacin da suke ɗibar itace a wajen gari. Sufiyan ya ce tun bayan sace mutanen har yanzu masu garkuwar ba su kira ba domin neman kuɗin fansa kafin sakin su. Tun bayan lamarin har yanzu rundunar 'yan sandan jihar ba ta tabbatar da cewa wato tabbatar da lamarin ba. Sai dai kakakin 'yan sandan jihar Yazid Abubakar ya ce bayan samun rahoton lamarin za su yi cikakken bayani a kai a nan gaba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, Amina Abdulrahman Hassan da Husna Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu na lafiya.